Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. Labarin Halima da Hajara. A wani ƙaramin ƙauye na Gidan Rimi wanda ke cike da tsaunuka masu koren ganye, an yi wani abin al'ajabi da abin mamaki. Mutanen ƙauye sun yi matuƙar kaɗuwa yayin da wani abu ya faru a cikin wannan ƙauye. Wata jaririya aka haifa mai kai guda biyu, amma gangar jikinta guda ɗaya ce. Iyayen wannan jaririya, wato Malam Musa da Lami, duk sun ruɗe da murnar abin da suka haifa. Sannan suna matuƙar son ta duk da ta kasance ba kamar kowa ba. Suka sanya wa yarinyar tasu suna Hajara da Halima, domin kawunansu guda biyu ne kuma kowanne yana da nashi ra'ayin, duk da jikinsu guda ɗaya ne. Hajara da Halima kamar mutane biyu ne a haɗe. Tun daga farko yaran guda biyu suna yin tunani nasu daban-daban. Hajara tana da natsuwa, tana da tunani, tana son karatu da sauraron abubuwa. Ita kuwa Halima ta kasance mai jajircewa da iya zance, kuma koyaushe a shirye take domin samar da wani abin al'ajabi. Iyayensu sun yi ta fama don su samu zaman lafiya a tsakaninsu, amma koyaushe ƙalubalantar junansu suke yi tamkar maƙiya. Da girman Hajara da Halima suka zama manya a ƙauyen, mutane suna ta yin zancensu. Koyaushe ana yin sha'awar yadda suke yin rayuwarsu, amma kuma suna jin tsoron wasu daga cikin mutane. Wasu mutanen da yawa suna zagin su, ba sa son su zo inda suke. Wasu kuma mazauna ƙauyen da yawa suna raɗe-raɗin su ɗin la'anannu ne. Wasu kuma sun yi imanin cewa su ɗin alheri ne a cikin al'umma. Duk da kulawa da danginsu suke ba su, amma suna da ra'ayoyi nasu da suke rayuwa da shi. Rashin jituwa a tsakaninsu ya samo asali tun daga ƙuruciya, musamman idan za su saka kaya. Wannan za ta ce a saka jan riga, wannan ta ce shuɗiya. Haka suke ta fama a rayuwa. Idan wannan ya ce kaza, sai wancan ya ce ba kazan nan ba, sai dai nashi za a bi. Haka suke ta rayuwa cikin rigima da faɗa da tashin hankali koyaushe. Rigimarsu ta yi ta ƙaruwa, suna girma suna ƙara zama maƙiya juna. A makaranta za su yi faɗa, amma da zarar wani ya shiga tsakaninsu zai zama shi ne a ciki. Hajara ta ce, "Ni ina so in koyi game da taurari." Halima ta ce, "Wa ya damu da taurari? Mu buga ƙwallon ƙafa, shi ne kawai abin da zai fisshe mu." Duk da rigimar da suke yi, Hajara da Halima sun kasance masu wayo da hazaƙa da ban mamaki. Sun yi fice a makaranta kuma sun shahara a tsakanin takwarorinsu. Amma faɗan nasu wani lokacin yakan bai wa abokan karatunsu kunya, waɗanda ba su san yadda za su iya rayuwa da 'yan biyun ba idan suna tare da su. Wata rana wani abu mai ban mamaki ya faru. An sanar da shirin baje kolin basira a Gidan Rimi. Wanda ya ci nasara zai samu babbar kyauta, tallafin karatu da mafi kyawun makaranta a cikin birnin. Hajara ta so shiga gasar waƙa, ita kuma Halima tana sha'awar shiga wasan kokawa. Hujjar da ta biyo baya ita ce mafi muni da suka taɓa samu. "Ba na son yin faɗa kamar mai kokawa," in ji Hajara. Halima ta ce, "Ni kuma ba na son tsayawa domin wani yin waƙa, domin wannan shashanci ne." Iyayensu suka sa su a gaba duka biyun, suna ba su shawara a kan su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, su daina wannan jayayyar. Amma Hajara ko Halima babu wanda ya ji abin da suke faɗa. A ƙarshe mahaifinsu ya shiga tsakaninsu. "Za ku iya gasa a cikin abubuwa guda biyu, kowa ya yi abin da yake so a ƙungiyance." ‘Yan uwan suka amince kowa zai dafa wa kowa domin ya samu nasara. Sun kwashe makonni kaɗan ba su zuwa ko'ina. Da rana Hajara ta rinƙa rera waƙoƙinta, ita kuma Halima tana samun horon wasan kokawa. Amma ko da a lokacin aikinsu sukan yi jayayya. Halima takan hararar Hajara ta ce, "Ba kya riƙe alƙalami daidai, a haka za ki yi waƙa?" Ita kuma takan zolayarta da cewa, Ba ki da ƙarfi sosai, a haka za ki yi faɗa? Koyaushe dai cikin aibata junansu suke. Lokacin da ranar baje kolin gwanintar ta zo. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku min sharing da comment da kuma like. Hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai na. Lokacin da ranar baje kolin gwanintar ta zo, sai mutanen ƙauyen suka taru don kallo. Hajara ce ta fara yi, ta tsaya a kan dandali, muryarta tana rera waƙa, yayin da kowa yake kallonta kuma yake sauraron ta cikin burgewa da gwaninta. Jama'a suka sa kuka saboda tausayinta da jin kalaman da take faɗa a cikin wannan waƙar. Ita ma Halima ta kasa daurewa, sai da ta yi alfahari da ‘'yar uwar tata. Haka dai ‘yar uwar tata Hajara ta ci nasara a kan waƙar. Ita kuwa Halima, lokacin da aka zo wasan kokawa, haka Hajara ita ma ta ba ta haɗin kai, suka yi aikin cikin bajinta. Hajara, wacce ba ta son tashin hankali, ta rufe ido da farko domin ba ta son wasan da Halima za ta yi na kokawa. Amma da Halima ta ci nasara a kan kishiyar wasanta, sai Hajara ta fi kowa yin murna. ‘Yan uwa dukansu sun ci nasara a taron. Halima ta ci nasara, kuma ita ma Hajara ta ci nasara a aikinta. A karon farko Hajara da Halima sun gane cewa za su iya yin nasara idan suka yi aiki tare. Amma alƙalan sun samu mamaki na ƙarshe: waɗanda suka yi nasara a kowane taro za su fuskanci ƙalubalen aiki tare. An tambayi Hajara da Halima su warware wata matsala tare a gaban kowa. ‘Yan uwan suka kalli juna a firgice: za su iya yin aiki tare ba tare da yin faɗa ba? Da farko sun yi gardama kamar yadda suka saba, amma daga ƙarshe suka samu daidaito. Masu sauraro su cikin damuwa, amma sai wani abu ya canza. Hajara ta dakata da jan numfashi. "Halima, ki fara gwada tunaninki. Idan har kika yi abin da suka ce daidai, shi kenan, ni zan bar miki ki zama ta ɗaya." Cikin mamaki Halima ta gyaɗa kai ta ce, "Ba zan amince da hakan ba. Za mu yi komai ne tare domin mu tsira tare." Sannu a hankali ‘yan uwan mata suka fara haɗa kai. Aka sanya musu aiki mai wuyar warwarewa, amma a take suka warware a gaban kowa. Lokacin da suka kammala aikin tare, Hajara da Halima sun ci nasarar samun scholarship tare. Tun daga wannan rana ‘yan uwan suka yi ƙoƙari su saurari juna. Har yanzu suna yin gardama a wasu lokutan, amma sun koyi cewa bambance-bambancen da ke tsakaninsu ya ƙarfafa su. Hikimar Hajara da jarumtar Halima ta haɗe suka haifar da wani abu na ban mamaki. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.